Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkamu da saduwa da ku a cikin shirin Mu Fahimci Addini. Shirin da gidan rediyo da TV na Salinga Online suke kawo muku, wanda ni Mariya Alhassan Adam nake shiryawa kuma in gabatar. A tare da ni akwai Dr. Zailani, Dr. Ismail Abubakar Zailani na Jami'ar Jihar Kaduna. Kuma maudu'inmu na yau shine azumi. To malam baya buƙata a sanar da ya ta'arifin kansa domin malam ɗan gida ne. Amma kafin nan bari mu karɓi wannan saƙon.
Ramadan Karim, Ramadan alfarma, rahama, falala, gafara, salama. Allah ya amshi dukkanin ibadunmu, Allahumma amin. Muna muku barka da zuwa azumin watan Ramadan mai alfarma domin taimakawa kuma ga marasa galihu, mabugata, marasa ƙarfi, wanda ke buƙatar taimako, taimako na abinci da sauransu. To kuna iya bada taimakon a cikin sauƙi ta wannan hanya. Hanyar ku ita ce Salinga Development Foundation, cibiyar da ta daɗe tana isar da saƙonku taimako ga mabugata. Salinga Development Foundation na nan a Al-Amin Plaza da ke kusa da bankin GT Bank a Mingo Junction, Bypass, Kaduna. Kana kuma kuna iya bada taimako kai tsaye ta asusun ajiya mai namba kamar haka: 1014099112, bankin Zenith Bank mai ɗauke da sunan Salinga Development Foundation. Ko a kira lambar waya domin neman ƙarin bayani: 08035010199. Allah ya bada ikon taimakawa, amin. Allah ya biya, rabbana ya sa a mizani. Allah ya sada mu da dukkanin alkhairan da ke cikin watan alfarma na Ramadan daga Salinga Development Foundation.
To jama'a, barkanmu da dawowa. To malam, ka ji maudu'in namu shine azumi.
Na'am.
To malam, za ka yi mana bayani akan menene azumi.
Godiya tabbata ga Allah Ubangijin talikai da kuma ya kawo mu wannan lokaci. Magana akan azumi, azumi abu ne mai matuƙar mahimmanci, wanda kasancewar mahimmancin azumi tun kafin zuwan addinin Musulunci, akwai waɗanda suke ba musulmai ba sun ɗauki azumi cewa wasila ne min wasa'il taqarrub ila Allah, hanya ne da mutum zai kusanci mahaliccin shi. Sannan har masu bautan gumaka sun ɗauki azumi wani hanya ne na tarbiyyar zuciya da tsarkake zuciya. To idan muka kalli ta'arifi da aka yi ma azumi, akwai ta'arifi na lugha wanda yake a cikin lugar Larabci. Idan aka ce me ake nufi da azumi, shine al'imsaku, shine kamewa, ma'ana kamewa ko ga barin magana ko ga barin cin abinci. Wannan ana kiran shi azumi a lugha, saboda ya zo a cikin Alƙur'ani a cewa ayan da Allah yake cewa lokacin da Maryam take magana, "Inni nadartu lirrahmani sauman falan ukallima al-yawma insiya." Ma'ana ba za ta yi magana ba, amma sai aka fassara shi da asau saboda ana nufin imsak shine kamewa, ko ga barin magana ko ga barin cin abinci ko ga kamewa ga barin wani abu. Wannan shine ta'arifi na azumi a lugha. Amma idan ka zo wajen malamai a shari'a, a shar'ance, shine istilahi na malamai, abin da ake nufi da azumi shine al-imsaku, shine kamewa, anil akli, ga barin cin abinci, ma'ana mutum kar ya ci abinci, ko kuma anil sharab, ko kuma kar ya sha wani abu, ko kuma al-imsaku anil jima, ko kuma kar mutum ya tara da iyalin shi, imsaku anil jima. Wannan a shari'a. Sannan kuma min tulu'il fajri, tun daga ketowan alfijir. Daga zaran an ce ketowan alfijir, to mutum ba zai ci abinci ba, ba zai sha ba, ba kuma zai tara da iyalinsa ba inda alfijir ya keto. Amma da daddare wannan an halasta muku, wa hilla lakum lailatas siyamir rafasu ila nisaikum. Ko da daddare bayan an sha ruwa mutum zai iya saduwa da iyalinsa, amma ana cewa alfijir ya keto, to magana ya ƙare kuma. Shi yasa malamai suka ce min tulu'il fajri ila gurubi shamsi, har zuwa kuma aka ce alfijir ta keto, ba magana cin abinci, ba maganar saduwa da mace, sannan kuma har sai rana ta faɗa. Sannan domin ya taqarrubi ila Allah, Sannan mutum ya kasance wannan azumi da niyya ne na kusanci zuwa ga Ubangiji. Sannan ba a yin shi a lokacin da mace take haila, ko ake jinin biki, ko kwanukan idi, ƙaraman sallah ko babban sallah, ko kwanukan da ake yin shagulgula na sallah. Sai dai mai yin tamattu'i shine zai iya yin azumi a cikin kwanukan shagulgulan sallah, mai tamattu'i. To wannan shine ta'arifi a lugha da istilahi abin da ake nufi da azumi.
Na'am. To malam, malamai sun ce azumin nan yana da falala kuma yana da fawa'id. To malam.
Na'am. Azumi yana da falala, yana da fa'idoji masu yawan gaske. Sannan wancan azumin da niyyar taƙarrubi zuwa ga Allah, to amma fa da sharaɗi, shine ya kasance daga cikin sharuɗan nan nashi shine albu'udi anil fahsha, albu'du anil fahsha, anil lagwi war rafasi wa kalamul sayyi. Duka waɗannan abubuwan na abin da ya shafi alfasha da kan maganganu marasa kyau, duka yana daga cikin sharuɗa, yana daga cikin azumi, saboda Allah ya ce la'allakum tattaqun, saboda ku samu tsoron Allah. Idan muka zo wajen falala na azumi, azumi yana da falala mai yawan gaske, yana da fa'idoji da yawa. Yana daga cikin falalolin azumi, a mazala sallallahu alaihi wasallam yana ce mana a azumi, daga cikin falalolin da Allah ya yi ma azumi, to inna lillahi fi ayyami daharikum nafahat, ala fata'arradu laha fala alla tusibukum nafhatun fala yushqa ba'daha abada. Ma'ana, daga cikin falalan azumi, Allah ya samu wannan wata falala, ya samu shi daraja, ya fifita shi a cikin dukkan watanni a cikin shekara, sannan ya fifita shi a cikin kwanaki a cikin kwanukan shekara. Saboda haka Allah ya aje wani lokaci, wannan lokacin idan Allah ya sa mutum ya dace a cikin watan azumi, to ba zai taɓa zama shaƙi ba. Shine shi yasa kike gani akan dage da ibada, kuma Allah ya ɓoye abin. Akwai wata dare da ake kiran suna daren Lailatul Qadri. Wannan daren Allah ya ɓoye ta saboda a dage da ibada, ko a goman farko ne, ko a goman tsakiya ne, ko a goman ƙarshe ne, ba a dai bayyana ba. Duk da malamai sun ce an fi rinjayar da ita a cikin goman ƙarshe. An fi rinjayar da ita a cikin goman ƙarshe, amma dai an bar abin a dunkule ba a ayyana ba saboda a dage da ibada. Yana daga cikin falalan watan azumi, a hadisi ya zo cewa akwai hadisi ya zo wanda yake nuna falalan azumi, cewa idan watan azumin Ramadana ya zo, tuftahu abwabul janna, za a buɗe ƙofan aljanna, wa tughlaqu abwabun nar, za kuma a kulle ƙofofi na wuta, sannan kuma za a ɗaure shaiɗanu. Sannan yana daga cikin falala na watan azumi, Allah yana faɗa a cikin hadisul qudusi cewa kullu amalin libni adama illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Dukkan wani aiki na ɗan adam da zai aikata, wannan falalan shi yana komawa gare shi ne, sai dai azumi. Allah ya ce azumi nawa ne, ni ne zan yi sakayya ga wannan azumi. Me yasa Allah ya ce azumi nawa ne? Mutum ba zai iya ma wani azumi ba. Yanzu zaka iya cewa mutum kana mishi azumi, amma idan ka ba da baya zaka iya zuwa ka je ka ci abinci ka sha, ai bai ganka ba. To saboda haka shi yasa ba za a iya ma wani ba, amma Allah ka san cewa Allah yana ganin ka. To saboda haka ba za ka ce kai kana azumi ba ka je ka ci abinci, saboda ka san Allah yana ganin ka. Shi yasa ma ba a cin abinci. Ai mutum zai iya shiga ya kulle kanshi a ɗaki, ya ci abinci, ya goge bakin shi, ya fito kuma ya ce mata yana azumi, wanda zai cin shi ba yayi, amma mutane ba za su yi haka ba. Saboda mene? Saboda kai imani Allah yana kallon ka. To saboda haka shi yasa Allah ya ce duk wani aiki na dan adam idan yayi zai koma mishi, amma azumi Allah ya ce ni ne zan yi sakayya. Kamar yadda wani sahabi ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka nuna da ni wani aiki mai alkhairi wanda ya fi kowane irin aiki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi fa alayka bisawm, lallai ka yi azumi, fa innahu la mithla lahu, babu kaman azumi a cikin ayyuka na alkhairi. Idan mun dawo mun bar falalan shi, mun dawo cikin fa'idojin shi, duk da cikin falalan shi a yawaita Ayyukan alkhairi, a yawaita sadaka, a yawaita a kyaututtuka, duka yana daga cikin falala na watan azumi. Sannan idan mun dawo wajen fa'idojin shi, azumi na da fa'idoji da yawa. Yana daga cikin fa'ida na azumi, yana daga cikin fa'ida na azumi na ɗaya, Sayyidina Yusuf an mishi tambaya, aka ce mishi, me yasa idan ka ci abinci kai baka ƙoshi? Ya ce abin da yasa idan na ci abinci ba na ƙoshi, saboda ina jin tsoron idan na ci abinci na ƙoshi zan mance da mutanen da suke jin yunwa. To kaga azumi yana koya ma mutum cewa wannan zama da yunwa da zaka yanzu, akwai wanda zaki samu a rana yana cin abinci sau 5. Yana da kuɗi, yana da wadata, zai ci nama, zai sha madara, zai ci kwai, zai ci komai, saboda yana da wadatan shi.
Haka yake malam, ban tare numfashinka ba. To malam, malamai sun ce mana azumin nan yana da falala kuma yana da fa'idoji. To malam, gaya mana falala azumin nan da fa'idojin.
Idan muka lura da falala na watan azumi, yana daga cikin falalan watan azumi ko Allah yana faɗa mana, inna lillahi fi ayyami daharikum nafakhat ala fata'arradu laha fala alla tusibukum nafkhatun fala tushqa ba'daha abadan. Cewa a cikin watan azumi akwai wani lokaci da Allah ya keɓe shi mai falala, wanda idan mutum ya dace da wannan lokaci ba zai taɓa zama shaƙi ba. Wannan azumin, wannan lokaci Allah ya ɓoye shi, zai iya kasancewa a goman farko, zai iya zama a goman tsakiya, zai iya zama a goman ƙarshe, duk da malamai sun rinjayar da cewa a goman ƙarshe ne. To amma dai an ɓoye abin saboda mutum ya dage ne da ibada a cikin wannan lokacin. Idan mutum Allah ya karɓi ayyukansa a wannan lokaci, shi yasa a mazala sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana idan watan azumi ya zo za a buɗe ƙofan aljanna, za a kulle ƙofan wuta, sannan za a ɗaura shaiɗanu. Sannan ɗaya daga cikin falala na watan azumi, mazala sallallahu alaihi wasallam hadisul qudusi cewa kullu amalin libni adama illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bi. Duk wani aiki da ɗan adam zai yi, aikin shi ne wannan, nashi ne, zai koma mishi, amma Allah ya ce azumi nawa ne, ni ne zan yi sakayya da azumi. Me yasa Allah, me hikiman da Allah ya sa ya faɗi wannan? Saboda azumi, duk kuɗin mutum, duk sarautar mutum, duk ɗaukakan shi, ba za ka iya mishi azumi ba. Idan ya ce ka yi min azumi, za ka iya amsa mishi, amma za ka koma gida. In ka koma gida ko ka koma wani waje baya ganin ka, za ka iya cin abinci, za ka iya shan ruwa, za ka ci duk abin da kake so, ka goge bakinka, kuma ka je ka ce kana azumi, bai sai gane ba. Amma muna yin haka da watan azumi? Ba ma yi, saboda ka san cewa Allah yana ganin ka duk inda ka shiga. In ka haƙa rami ka shiga ne ma, Allah yana ganin ka a cikin wannan rami. To saboda haka mutum ba zai ci abinci ba, saboda ya san Allah yana ganin shi. Sannan yana daga cikin falala na watan azumi, akwai sahabi da ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka nuna mun wani aiki wanda ya fi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, fa alayka bisawm, ai lalle na hore ka kai azumi, azumi babu abin da ya fi shi wajen samun falala. Sannan idan muka lura da falala na cikin watan azumi, yana daga cikin falala na watan azumi da Allah ya bamu shi a fadail ɗin shi, shine a yawaita ayyuka na alkhairi, a yawaita sadaka. Shi za ki ga jama'a, za ki ga suna ta alkhairi a cikin watan azumi wannan na.
Malam, ban tare numfashin ka ba. To daman daidai wannan gaba tana da muhimmanci ƙwarai, kasancewa halin da ake ciki yanzu ɗin nan, wani kira za ka ga waɗanda Allah ya wadata a watan azumin nan, domin waɗansu suna nan fa al'amarin sai a hankali, kowa dai ya san halin da ake ciki.
Ramadan Karim, Ramadan alfarma, rahama, falala, gafara, salama. Allah ya amshi dukkanin ibadunmu, Allahumma amin. Muna muku barka da zuwa azumin watan Ramadan mai alfarma domin taimakawa kuma ga marasa galihu, mabugata, marasa ƙarfi, wanda ke buƙatar taimako, taimako na abinci da sauransu. To kuna iya bada taimakon a cikin sauƙi ta wannan hanya. Hanyar ku ita ce Salinga Development Foundation, cibiyar da ta daɗe tana isar da saƙonku taimako ga mabukata. Salinga Development Foundation na nan a Al-Amin Plaza da ke kusa da bankin GT Bank a Mingo Junction, Bypass, Kaduna. Kana kuma kuna iya bada taimako kai tsaye ta asusun ajiya mai namba kamar haka: 1014099112, bankin Zenith Bank, mai ɗauke da sunan Salinga Development Foundation. Ko a kira lambar waya domin neman ƙarin bayani: 08035.
010199. Allah ya bada ikon taimakawa, amin. Allah ya biya, rabbana ya sa a mizani. Allah ya sada mu da dukkanin alkhairan da ke cikin watan alfarma na Ramadan daga Salinga Development Foundation.
Wallahi kiran da zan yi shine mutum ya kalli Allah, ya duba cewa wannan rayuwan Allah ya halicce mu ne domin ibada. Sannan fiyayyen lokaci da zaka samu lada, kowane lokaci ana samun ladan kayakin alkhairi, amma babu kamar wannan watan azumi, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya fi kowa alkhairi, ya fi kowa kyauta, ballantana watan azumi idan ya kama. To shi yasa yanzu misali idan da zaki haura ki tafi ƙasashen Larabawa, zaki samu idan wannan watan azumin ya kama, mutane ba ruwansu da siyan abinci, talakawa. A bakin hanya zaki ga an soya kaza, an soya kifi, an girka shinkafa, an girka nama. Kana tafiya hanya zaka ji ana kiran ka, "Malam, bismillah, ka zo ka." Wallahi za ki ga har girge nan ana so a kama ka, can ana so a kama ka. Mutum sai ya zaɓi wajen da ya fi kyau, sannan ya je ya zauna ya ci abincin shi har ya yi guzuri da na sahur. Amma abin mamaki anan sai ka ga watan azumi ya zo, ka ga kunu ma da kosai ba a iya yi. To saboda haka ina kira musamman a irin wannan lokaci da muke fama da wahala, jama'a suna fama da abin da za su ci, wani wallahi da ƙyar yake samu ya ci a rana sau ɗaya, wani da ƙyar zai iya ci sau biyu, wani ma baya samu.
Wani ma baya samun ƙwarai.
To saboda haka wallahi ina kira, inda mutum ya yi imani akwai wata rayuwa banda wannan rayuwan, to lallai abin da Allah ya baka ka fito da shi ka taimaka ma wanda ba su da shi. Masu kuɗi a ji tsoron Allah, a sani rayuwar nan akwai wata rayuwa bayan wannan. To lallai a fito da abin da Allah ya hore maka ka yi kyauta da shi, saboda ladan da ake ninninkawa cikin wannan wata, kuma kai ma ka ɗanɗana, za ka ɗanɗana yawan azumi a cikin wannan watan, za ka ji rashin daɗin yunwa. To saboda haka lallai akwai, in kai ka ci akwai wanda bai ci ba. To saboda haka a taimaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai ko da dabino ne za ka iya ba ɗan uwanka ya sha ruwa da shi, ka ba shi wannan dabino ya sha ruwa da shi, saboda za a baka ladan kwatankwacin irin azumin da ya yi ba tare da an rage mishi ladansa ba.
Na'am. To malam.
Saboda haka maganan da kika faɗa akan fa'ida ba mai magana akan shi ba. Yana daga cikin fa'idojin azumi. Idan mutum ya azumi zai ji yunwa. To saboda haka idan ya ji wannan yunwa, to lallai zai tuna da wanda bai ci ba ya taimaka mashi. An tambayi Annabi Yusuf, me yasa idan ka ci abinci baka koshi? Ya ce abin da sa in na ci abinci bana koshi saboda ina tsoron in na koshi ba zan tuna da masu jin yunwa ba. To saboda
In ya samu abincin kenan baya ci da yawa.
Baya ci da yawa, saboda kar ya koshi ya manta da masu jin yunwa. In kana jin yunwa ka san wani yana ji, zaka taimaka mishi. Sannan fa'idojin azumi yana tsarkake wannan zuciyar namu. Idan mutum yana azumi za ka gan shi kullum yana kusa da Ubangiji, yana jin tsoron Allah, baya so ya aikata abin da ba shi da kyau saboda ya san yana azumi. Sannan azumi yana ƙara wa mutum tsoron Allah, sannan azumi yana ƙara wa mutum ƙarfin jiki, sannan azumi yana warkar ma mutum cututtuka da yawa a jikin shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma mala Ibnu adama wi'a'an sharran min batnihi, fa in kana la mahalata fihi fa thuluthu lit-ta'am wa thuluthu lish-sharab wa thuluthu lin-nafas, man fa'ala dhalika istaghna an at-tabib. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lallai idan zaka ci abinci kar ka cika cikinka. Idan ya kama ba makawa, to ka kasa cikinka gida uku. Ka bar ma ruwa inda zaka sa ruwa, ka bar ma inda numfashi da inda zaka ci abinci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya aikata wannan zai yaye rashin lafiya. Amma sai kiga mutum yanzu shine mai taliya, shine mai dambu, shine mai indomi, shine mai, to nan da nan sai kiga cikin mutum ya burge, an fara gudawa, wani ciwon ma ya zo ya kama mutum. Amma in ka ɗauki wannan manhaj ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora mana, wallahi zaka daɗe baka yi rashin lafiya ba, saboda wannan abin jarababbe ne, abin jar akwai malamai da dama, likitoci da suka tabbatar da wannan cewa azumin nan da muke yi ba a cin abinci, akwai lafiya da yake ƙara wa mutum a jikin shi a tsawon shekara. To wannan shi ne a taƙaice.
To masha Allah. To malam, azumin nan yana da sharuɗa kamar yadda dai kuke gaya mana ku malamai. To malam, menene sharuɗan azumi?
Azumi yana da sharuɗa, yana da rukunai, amma kafin mu magana akan sharaɗin azumin ya kamata mu yi magana akan rukuni ne.
To malam.
Idan ka gane rukuni to sai ka shiga sharaɗi. Yana daga cikin rukuni Na azumi na ɗaya shine al-imsak, rukunin azumi. Shika-shikan shi, ginshiƙan shi shine imsak. Dole mutum ya kame anil muftirat, da duk abin da zai bata ma mutum azumi. Na farko kamar jima'i. Bayan da za a yi kana azumi ka je ka kwanta da iyalinka, kin ga azumi ya ɓaci. Bayan da za a yi kana azumi ka fitar da maniyi, azumi ya ɓaci. Bayan da za a yi kana azumi ka fitar da maziyi, azumi ya ɓaci. Sannan bayan da za a yi kana azumi ka shigar da abinci zuwa maƙogwaronka ta hanyoyi ko ta hanyar baki, in ka ci ya kai maƙogwaronka, azumi ya lalace. Ko kuma ta hanyoyi kaman ta hanyar idonka, ka sa a ba idonka, in ya kai maƙogwaronka azumin ka ya ɓaci. Ko kuma ta kunnenka ka sa, in ya kai maƙogwaronka azumi ya ɓaci. Ko kuma ta hancinka ka sa, in ya kai maƙogwaronka azumi ya ɓaci. Wannan yana daga cikin rukuni na farko wanda dole mai azumi sai ya kiyaye shi. Akwai rukuni na biyu. Rukuni na biyu shine kamar yadda malamai suka yi bayani, bayan al'imsaku, to akwai kuma daga cikin rukunan azumi, wannan yana daga cikin babba. Sannan kuma akwai niyya. Niyya. Niyya shine ka ɗauki azumi lokacin da aka ce watan Sha'aban ya cika, ba watan Ramadana zai kama ba. To jama'a da dama suna kuskure wajen ɗaukar niyya. Wani sai ki ga sai ya ce ba ga wata ba, sai ya ce ni na niyya na kwanta.
Haka fa.
A faɗa mun in an ga wata, to baka da azumi. Dole ana ɗaukan niyya ne ranan da aka ce an ga wata. In aka ce an ga wata, to a wannan lokacin ne za ka yi niyyan ɗaukan azumi, ko kwana 29 ko kwana 30.
Na'am, to malam, da a ce mutum ya ce din idan an ga watan a gaya masa, sai ya kwanta bacci, to kafin alfijir ya fito, lokacin da za a fara sahur, sai aka kira shi din aka ce to an ga wata, to lokacin shi tunda alfijir bai fito ba shi kenan zai iya niyyar koya?
Eh, zai iya niyya. Ai dama shi sharaɗin niyyan aka ce min ɗulu'il fajri ko ma ɗulu'il fajri ila gurubi shams. Ai dama sharaɗin kar ka wuce alfijir ne, amma idan kafin alfijir ne, kin ga ai ka tashi kayan niyya. Amma in ka wuce alfijir, to abu ya lalace. To wannan yana daga cikin rukuni na biyu na azumi. Lallai ba za ka yi shi ba kana shakka. Lallai sai an ga wata daga ketowar alfijir, sannan za ka yi niyyan ne ko kwana 29 ko kwana 30. To a nan in kai wannan niyya sau ɗaya ya isan maka. Duk da akwai malamai da suke ganin cewa a duran da za ka ɗauki azumi ka yi niyya. Amma dai abin da ya zo a cikin littattafai da yawa na fiqhu, musamman mazhaban Imamu Malik, shine lallai in ka ɗauka sau ɗaya to ya isa maka wannan niyya.
Na'am, to malam, amma kaman mu mata da muke da uzuri da yakan bujuro mana duk wata, to mu ma muna cikin wannan cewa za mu yi niyya sau ɗaya ne, ko kuwa idan abin ya yanke za mu yanke niyyar? Idan malam dana fata ya fahimci.
Na fahimci abin da ake nufi. A nan wajen, duk lokacin da wani lalura ya bijiro ma mace, ko ba ma mace ba, har ma mutum akwai lalurar da zai bijiro mishi, rashin lafiya. To a wannan lokacin in fa ka aje azumin, to duk lokacin da za kuma ki ƙara ɗauka sai kin wannan niyya. Saboda ai shi an ce dama niyyan sharaɗin shi shine attatabo, a yi shi a jere, kar a aje. A tambayan da kika yi, idan mace wani lalura ya bijiro mata na al'ada da aka saba na mata, sai ya zama ta aje azumin, to in za ta shiga da azumin nata a wannan wata, to fa sai ta ƙara sabon niyya. Amma in ba wani abin da ya bijiro aka yi niyya sau ɗaya ya isa. Haka nan shi ba ma mace ba, har ma namiji in yayi rashin lafiya, in zai ƙara ɗaukan azumi, to kuma zai sake niyya, saboda sharaɗin shi shine a samu bibiya. Yawa, wannan rukuni na biyu kenan. Akwai rukuni na uku, shine azzaman. Azzaman, lokacin yin azumi shine min ɗulu'il fajri ila gurubi shams. Wancan muna magana akan niyya ne. Wannan min ɗulu'il fajri, daga ketowar alfijir to har zuwa rana ta faɗa. Shi yasa malamai suka ce lokutan da ake yin azumi kenan. Sannan ba za a yi shi ba Lokacin da mace take haila. An gane? Sannan na ɗaya kenan. Na biyu, ba za a yi shi ba lokacin da ake jinin biki. Ba shi daga cikin lokacin da ake azumi. Na uku, ba za a yi shi ba kamar ranakun da ake idi, ranar karaman sallah ko babban sallah, ko kwanukan shagali guda biyu da sukan zo bayan sallah. Ba za a yi su ba, za a yi azumi ba. Ba shi daga cikin lokacin da ake azumi, saboda lokaci ne da ake murna da farin ciki. Sai dai kamar yadda muka faɗa a baya, wanda yake tamattu'i, shi wannan zai ɗora azumin shi.
Na malam, a nan za ka ga idan mata suka sha azumi, daga an yi sallah washe gari, kwana ɗaya da sallah, sai ga an ɗora ramuwa. Ashe kenan akwai gyara.
Gaskiya akwai gyara. Ba a yin azumi saboda waɗannan kwanaki Allah ya ware mana su ne saboda a yi murna, a yi shagulgula, to ba a yin azumi a cikin shi. Wanda mai yin azumi wanda aka halasta mawa shine mai tamattu'i. Amma in ba haka ba, ba a yi sai an gama waɗannan shagulgula na biyu na sallah, to sannan kuma sai a ɗora azumi.
Na'am, sallar layya kenan.
Ko sallar layya ko ma ƙaraman sallah, duka. Dukkan su, ko Idul Fitr ko Idul Adha. Waɗannan su ne rukuni waɗanda suke na azumi. Sannan akwai sharuɗa kamar yadda kika yi magana a kai.
Ramadan Karim, Ramadan alfarma, rahama, falala, gafara, salama. Allah ya amshi dukkanin ibadunmu, Allahumma amin. Muna muku barka da zuwa azumin watan Ramadan mai alfarma domin taimakawa kuma ga marasa galihu, mabugata, marasa ƙarfi, wanda ke buƙatar taimako, taimako na abinci da sauransu. To kuna iya bada taimakon a cikin sauƙi ta wannan hanya. Hanyar ku ita ce Salinga Development Foundation, cibiyar da ta daɗe tana isar da saƙonku taimako ga mabugata. Salinga Development Foundation na nan a Al-Amin Plaza da ke kusa da bankin GT Bank a Mingo Junction, Bypass, Kaduna. Kana kuma kuna iya bada taimako kai tsaye ta asusun ajiya mai namba kamar haka: 1014099112, bankin Zenith Bank, mai ɗauke da sunan Salinga Development Foundation. Ko a kira lambar waya domin neman ƙarin bayani: 08035010199. Allah ya bada ikon taimakawa, amin. Allah ya biya, rabbana ya sa a mizani. Allah ya sada mu da dukkanin alkhairan da ke cikin watan alfarma na Ramadan daga Salinga Development Foundation.